Azizan Baba, babi na 67. Bismillahirrahmanirrahim, ya faɗa yana ɗaga murya. Kwarjininsa da cikar haibarsa ya sa Ibrahim rawar jiki. Magana yake so ya yi amma ya kasa. Abdul ya ɗora da faɗin, "Yi nan kar na sake ganin ka a gidan nan. Idan ka sake muka kuma haɗuwa da kai wallahi sai na sare maka ƙafa, useless. Get out." Da sauri Ibrahim ya tashi yana nufar motarsa. Duk tsoron Abdulaziz ya cika masa zuciya. Part ɗin Baba ya wuce kai tsaye don jikinsa har tsuma masifa yake. Su Malam Tanimu suna ta kallon abin da ke faruwa cike da mamakin dalilin korar saurayin Azizan Baba, wanda kowa ya san da zamansa. Duk wanda yake zuwa wajenta sun san ta fi ba da hankalinta wajen Ibrahim. Mami da ke kallon abin da ke faruwa ta windo, murmushi ta tana faɗin, "Allah ya daidaita ku. Zan fi kowa murna idan har son yarinyar nan kake son." Sakin labulen ta ta nufi falon don jiran shigowar shi. "Wayyo Allah na shiga uku na lalace, ya kore shi." Ihu take tana faɗin, "Ba zan iya rayuwa ba tare da Habibi ba. Baba ka taimaka min ka dawo min da shi. Mai yasa Yaya ya tsane ni? Mai nai masa? Idan ba mutuwa zan yi ba tunda ta fara wannan hayaniyar suka sanya ta a gaba." Baba ta Bawa ta ɗaure fuska. Dan da ta san dalilin da ya sa Aziza shigowa a haukace da bata sauke furar da take dafawa ba ta shigo. Inna Gaje da Baba da ransu ya ɓaci kasa cewa komai suka yi, don abin ya fara ba su tsoro. Inna Gaje ce ta ɗora Aziza a cinyarta wacce take ta ƙara zamewa tana faɗin a dawo mata da Habibanta. Baba kuwa sai faɗin yake, "Sai na saɓa wa yaron nan, yau na ji masifa. Kai baka yi auren nan ba kuma kana baƙin ciki da na wata, wane irin abu ne wannan?" Kamar an jeho shi, "An gaya miki gidanmu tasha ne ko kuma matattarar tara 'yan iska ne?" Ai kuwa Baba ya hau shi da faɗa, "Kai auta ka kiyaye ni, ko ubanka bai isa ya takura wa Aziza ba bare kai abin da ya haifa. Baƙin ciki kake yi za ta yi aure kai kana nan zaune ko miye iye, ba da kai nake ba." Abdulaziz ya ce, "Wallahi tallahi ba za ta auri kowa ba in dai ina da rai. Idan za ta kawo irin wancan matsayin yaron sau dubu sai na kore su wallahi. Wayyo Allah Habibina, ka dawo na shiga uku." Ya ɓata wa Habibi rai, wayyo mutuwa ki zo, mutuwa ki zo. Hankali tashe Baba ya nufe ta yana rarrashi. "Daina kukan haka Azizan Baba, ni da kaina zan kawo miki Habibin, daina kukan kin ji?" Inna Gaje ta hau, "Ni na rasa mai yasa kake haka, ko kai ne za ka aure ta iye, wannan wani irin masifa ce." Ya ce, "Idan na ƙara ganinsa a gidan nan sai na ɓalla shi ɓas wallahi." Na juya a fusace ya bar ɗakin. Kukan ne ya tsaya jin ya ce zai karya Habibi. Baba ya ce, "Ko dai yaron nan ya fara shaye-shaye ne?" Inna Gaje ta ce, "Ni ma ina tunanin haka malam." Azizan Baba ta nufi ɗakinta ta ci gaba da kukan Habibi. Wayarta ta ɗauka ta fara kiran Ibrahim. Har seven missed call yana gani amma tsoro ya hana shi ɗauka. Ƙarshe ma kashe wayar ya yi gaba ɗaya. Yana son Aziza, amma yana tsoron abin da zai zo ya dawo. Don tabbas da ganin yayansu ba shi da hankali.
Abdulaziz na shiga falon Mami ta ce, "Ka kyauta son, burinka ka yi ta janyo wa mahaifinka ɓacin rai ko?" Abdulaziz ya ce, "Wai Mami mai yasa kuke ganin laifina ne? Burin Daddy nake son cikawa kuma dole sai ta yi karatu." Mami da ta ga gaba ɗaya kame-kame yake ya wuce sama yana tambayar kansa dalilin wannan abu da yake yi.
Da Daddy ya dawo, Baba ƙin yi masa magana ya yi, don Aziza ta yi fushi da kowa. Bestinta ma ta yi ta yi ta buɗe mata ƙofa ta ƙi. Baba ta Bawa ko bi ta kansa ba ta yi ba sabgar gabanta kawai take. Haka Inna Gaje ma ta ƙi kula shi. Baba ta Bawa ce ta sanar da shi abin da ya faru. Ransa ɓace ya nufi fat ɗinsa don taho da Abdulaziz. Ba zai iya jure fushin iyayensa ba. Shi ba laifi ba amma shi da karɓar hukunci. Abdulaziz da yake tunanin yaushe ya fara soyayya har yanzu ya ƙi amincewa da abin da zuciyarsa take sanar da shi. Na kishi yake ji a duk lokacin da ya ga Aziza da wani sai ya haukace. Ba zai iya furta cewar yana son ta ba saboda gudun raini. Tun daga ƙasa Daddy ke ƙwala masa kira, bai ji ba, saboda nisan da ke tsakanin ɗakinsa da ke sama. Hajja Fatu da take ɗaki ta zama mujiya a gida tana fitowa ake barin wajen, don ko su Aina'u ba sa iya tsayuwa idan tana waje, don kar a yi ba ita ya sa ta fito. Mami ce ke faɗin, "Lafiya Alhaji?" "Ban sani ba," cewar Daddy yana ƙara kiran Abdulaziz. "Son, son, son, Abdulaziz." Tun da ya ambaci sunan Abdulaziz ransa ya kai maƙura wajen ɓaci. Munir ya fito, Firiti ma haka. Hajja Fatima ta sauko. Abdulaziz kuwa ko ji bai yi ba. Munir ne ya hau saman da gudu ya kira shi.
Idanuwansa jajir tamkar wanda ya sha wani abu. Veins ɗin da ke forehead ɗinsa sun fito tar. Haka wannan lines ɗin na cikin idanuwansa sun bayyana, hakan ya sa kamanninsa suka juye. Daddy na kiranka. Tashi ya suka tafi tare. Hannunsa Daddy ya kama suka nufi part ɗin Baba. Falon ya cike da wani irin wari. Kowa ya san daga inda warin ke tashi. Mami ta wuce, haka ma su Firiti, kowa ya yi nesa da wajen kar su yi amai. Hajja Fatu ta cika da murna tana ganin abu zai yi tasiri, ko yanzu ya ci magani Daddy ba zai neme shi ba. A gaban Baba ya zaunar da Abdulaziz ya ce, "Baba, don Allah ka yi haƙuri, ban san ya aikata hakan ba, ba shi haƙuri." Abdulaziz ya kalli ƙasa, bakinsa da ya yi nauyi a hankali ya furta, "Baba, ka yi haƙuri." Inna Gaji ta ce, "Mu dai abu ɗaya muke so yanzu, a je a ce da yaron nan su kawo dukiyar aure kalas." A razane Abdulaziz ya ɗago yana kallon Inna Gaji. Baba ya ce, "Hakan shi ne mafita. Idan ta bar gidan ya sama mata lafiya." Daddy ya ce, "To zan kira shi mahaifin nasu in sanar da su." Sai lokacin Baba da Inna suka saki fuska suna faɗin, "Allah ya sanya alheri ya sa a yi a sa'a. Tashi ka je mutumin banza," cewar Daddy. Ko gani Abdul baya yi ya tashi ya fita. Ikon Allah ne kawai ya kai shi sashinsu. Kwanciya ya hawaye masu tsananin zafi suka zubo masa. Mai yasa ba za ku fahimci damuwata ba? Mai yasa kuka fifita Bare a kaina? Ko dole sai na fito na sanar da ku cewar ina son ta? Ina son ta, ina son ta sosai. Mai yasa ka kasa faɗar haka a gabansu? Ta wannan hanyar ne kake ganin za su baka aurenta bayan ka baka san yacce ake janyo hankalin budurwa ba? Ɗagowa ya don ganin waye. Mami ce, fuskar ta ɗauke da tsantsar farin ciki. Ƙarasa shigowa ta yi tana zama kusa da shi. Kunya ce ta kama Abdulaziz, a wayance ya shiga kawar da hawayensa. Mami ta ce, "Oh, ashe ragon maza na haifa, soyayya kake ma kuka haka? Ha ha," ta ƙarasa da fara'a. Kasa magana ya jin kunyar ta yake tamkar surukarsa. Goyon baya ta bashi tana fatan kuma ya yi nasara. Sai da ta ga yana walwala sannan ta bar ɗakin. Bayan sati 2 da faruwar haka iyayen Ibrahim suka zo, don ba da haƙuri a kan rashin zuwansu da ba su yi ba, a kan wai yaron ya janye. Hankalin Daddy ya yi masifar tashi, haka ma Baba, don a sati biyun nan Aziza ba ta ci ba ta sha. Kullum ita ce yi wa Habibi taskira kuwa sai dai in bai kunna waya ba. Mami ce ke koya wa Abdulaziz soyayya don bai iya ba. Siyayya yake wa Aziza har da ta hauka. Duk abin da yake a banza ya riga da ya cuce ta, ya raba ta da farin cikin rayuwarta. Firiti ma ta daina kula ta, don abin da take wa yayansu yana ƙona mata rai. Kullum sai ta yi masa mungun baki gami da Allah ya isa. Tun tana jura har ta kasa, ita ma ta koma bayan ɗan uwanta.
Daga Baba har Daddy, an rasa wanda zai sanarwa da Aziza Habibi dai ya janye. Baba Tabawa ta fi kowa murna da hakan. Haka aka ci gaba da rarrashin Aziza a kan cewar iyayensa na nan zuwa, ya yi tafiya ne, sai ya dawo sai a tsaida lokaci. Yau da gobe ta sa Aziza daina kiran Ibrahim, da taimakon Baba Tabawa da irin nasihar da take mata. Sama-sama Firiti take kula Aziza, sai ta yi kwana 2 ba ta je part ɗinsu ba. Ga saukarsu ta zo, saura kwana ɗaya, gidan ya cika da jama'a, 'yan mazoji an zo, 'ya'ya da jikoki, tamkar biki za a yi. A ɗakin Firiti Aziza za ta kwana, don part ɗinsu ya cika da jama'a. Har ɗaya suna falon suna ta fatan gari ya waye a shiga hidima. Firiti ta ce, "Kin ga motar da Yaya ya siyo miki as a gift kuwa?" Azizan Baba da take burin driving da kanta, ana faɗin sai ta kai 18. Cikin zumuɗi ta ce, "Don Allah bestie?" Firiti ta ce, "Wallahi ɗazu na ga yana nuna wa Mami a wayarsa." Cikin zumuɗi ta ce, "Bari in je. Allah ya sa ya nuna min." Haka suke so su dinga shiri don duk wani planning Mami ke shirya shi. Tana son Aziza ta so son da kanta ba wai a tursasa ta ba. Firiti ta miƙe tana cewa, "Bari in je in kwanta kar ma ya ce ni na faɗa miki." Ɗakin Abdulaziz ɗin Aziza ta nufa cikin ɗaukin son mota ya makantar da ita gabar da take masa ta danna kai ɗakin. Abdulaziz da ke nasa ɗakin yana aikata abin da ya zame masa larura ya yi nisa cikin aikata masha'arsa, ya ji an banko masa ɗaki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin da ta faɗa kenan cikin sauri ta juya jikinta na rawa. Tabbas ta yi hankalin da za ta san hauka da kuma masturbation. Kasa shiga ɗakin Firiti ta yi, ƙasa ta nufa da gudu tana kuka ta yi part ɗinsu. Har sun kwanta Baba Tabawa ta ji ta shigo a firgice tana kuka mai tayar da hankali. Kuma ta cukwikwiye ta, ta san kanta A bayanta tana kuka mugun ganin da ta yi. Idan hankalin Abdulaziz ya yi dubu to kuwa ya tashi. Da sauri ya rufe jikinsa yana dafe kansa. Sau biyu tana kama shi yana aikata ɓarna, bai taɓa jin nadamar aikata hakan ba sai yau. Lokaci ya duba, 1 har da minti 2 na dare. Me ya kawo ta ɗakina a daren nan? Barcin da bai yi ba kenan a ranar yana tsoron tonuwar asirinsa. Har Pretty ta yi barci ba ta ga Aziza ta shigo ba. Baba Tabawa ta yi ta faɗa mata menene amma Aziza ta kasa magana. Daga ƙarshe ƙyale ta Tabawa ta yi har 3 Aziza ba ta rintsa ba. Tana tuno karatunsu da malaminsu yake sanar da su cewar Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ce haƙiƙa ita sallah tana hana aikata alfasha da dukkan abin ƙi. Sanin yayan yana da ibada amma me yasa bai daina wannan abin da yake ba? Shekara 4 kenan da sanin wancan lokacin da ta ɗauka a hauka yake, ashe a hankalinsa yake. Bai taɓa jin nadama a kan abin da yake yi ba sai yanzu da asirinsa yake neman tonuwa. Tsoron kar ta fasa ya sa ya bar gidan da sassafe ya nufi Ashifa Hospital. Har aka yi taron sauka aka gama ba Abdulaziz. Haka ma ɓangaren Aziza duk ɗaukinta da ranar haka take abu cikin sanyin jiki. Har Pretty ta shiga damuwa, ganin bestinta a wani yanayi, kuma ta ƙi faɗar abin da ke damunta. Har aka watse daga taro ba ta saki ranta ba. Sai dare Abdulaziz ya dawo cikin fargaba ya isa gidan. Tarar da su ya yi suna duba abin da suka samu na kyauta. Dadi ya ga ta kowa hatta Munir ya ba su gift na agogo na azurfa sai Alƙur'ani sabo mai translation. Mayun samarin Aziza ma sun yi bajinta, duk don su samu karɓuwa a wajenta. Ibrahim ta so kuma Abdulaziz ya saita musu hanya. Mami ta ce ina ta yayanku kuma? Pretty ta ce ai bai ba mu ba. Dadi ya yi tsaki yana ganin son kuɗin son ya yi yawa, don a yanzu yana ɗaukar salary mai kyau. Shigowa ya yi yana zama kusa da Munir wanda ya gama bayanin za su fara attending lecture on Monday. Kowa ya gaishe shi banda Azizan Baba, wacce take shirin tafiya nasu sashen. Abdul ya gama bata kunya don duk sanda ta gan shi sai ta tuna mummunan halinsa. Jikinsa a mace ya ciro car keys ya ajiye a gaban Dadi yana faɗin, ga nawa gift ɗin. Dadi da bai san da maganar motar ba ya ɗauki key ɗin yana kallon Abdulaziz ya ce, mota ka siya musu? Cikin zumuɗi ya ɗaga kai. Dadi ya yi murmushi yana faɗin Allah ya ƙara buɗi ya yi albarka, amma wannan kyautar ta yi musu girma, ba su isa a ba su driving license yanzu ba, sai sun kai 18 years. Mun gode sosai, zan ajiye musu kafin lokacin da za su isa tuƙi. Pretty ta ce Dadi ba fa da ni ya siya ba, ta bestie ce. Mami ta ce yauwa ai gara ki faɗa masa. Abdulaziz da baya son zancen ya yi tsawo ya tashi ya shige ciki don ya watsa ruwa ya kwaso gajiya. Yau Dadi a wajen Hajja Fati yake, ya gaji da haƙurin da yake yi da ita, sai ya yi niyyar sakinta sai Mami ta hana shi. Tai ta tausarsa, tana nuna masa za a zage shi ya ƙara haƙuri, tunda ana kan neman magani, har yanzu ba a fasa ba, za a dace wata rana ta samu lafiya. Da haka yake haƙuri. Asirin da ke jikinsa duk ya karye. A dole yake ganin Hajja Fati a gidansa. Ta yi wanka tana zaune ɗakin sai tashi yake, ita kanta warin ya dame ta, ga baƙar zuciya mai cike da mugunta. Ga shi kowa ya guje ta, duk customers ɗinta sun daina yi da ita, ganin ta ruɓe suka daina amfani da duk wani magani, in dai sun san Hajja Fatu ta taɓa siyar musu da irinsa to kasuwarsa ta mutu. A tare da Dadi suka yi dinner, kowa yana faɗa masa abin da yake so, yana tambayar su damuwarsu. Rayuwa ta fara dawo musu kamar da, hankalin Mami ya fara kwanciya, mijinta ya dawo hannunta. Matsalarta ɗaya a yanzu shi ne, ta ga Azizan Baba da Abdulaziz sun haɗa kansu. Ta watsar da kishi da Hajja Fatu. Hasali ma tausayinta take ji ganin ta fara ruɓewa. Duk yaran sun nufi nasu makwanci. Mami ma ta miƙe tana faɗin ni ma bari in shiga sai da safe. Dadi ya miƙe yana faɗin mu je ni ma zaman me zan yi. Mami ta ce mu je ina, ka manta yau amarya ke da kai? Dadi ya ɓata rai yana faɗin ke kika san wata amarya, ki daina tunanin wannan matar don Allah. Cikin dariyar mugunta Mami ta ce ai kuwa dole in tuna maka, ka je ka sauke haƙƙin Ubangiji kar ranar lahira ka tashi tsagin jiki a shanye. Dadi ya wuce fu yana jin haushi. Ɗakinsa ya wuce ya yi wanka ya sallaci shafa'i da wuturi. Ya ɗauki Ƙur'ani ya yi tilawa ba shi da niyyar duba Hajja Fatu, bare ta sa ran zai zo gayyatar ta ɗakinsa. Dadi ya ƙaro wulaƙanci. Mami ta dinga dariya zuciyarta fes, tana Allah ya ƙara, daɗin cin amana kenan. Tun yanzu abin ya dame shi.
Hajja Fatu da ta ji shiru-shiru bai zo ba, duk da ta san ba ta da wani amfani, amma idan bai zo ba zai zubar mata da kima a idon kishiya. To masu saurare, bari mu dakata a nan.